Ba za mu yi da'awa ba jama'a? Me da mu akan ba za mu yi da'awa ba? Dan uwanka ya kuskure, nan da nan kira shi gaya mashi. Za a je karatu, kaga bai zo ba, wani ya ba ka zo karatu ba? Alheri ne karatun nan, ka gaya mai kaza kaza kaza. Mala'ikun Allah yawo suke suna neman irin wannan wajeje. In ɗaya daga cikinsu ya hango sai ce ku zo ga abin da muke nema. Za zo su gama ɗaukan komi a gama, za je su gaya ma Allah, kuma ya fiye sanin halin da ake ciki. A lokacin Allah madaukin sarki zai ce ya gafarta ma kowa. Sai a ce ai da wane da wane da wane ba faɗan Allah suka zo ba, sai ce har da su an gafarta musu. Ai su wannan gayyar duk wanda ya zan tare da su bai taɓa taɓewa. Don me ba za ku ɗauki wannan ya zame maku abin isar da da'awar Allah ba? Sai a ce wai sai malam, sai shehi, sai imamu da'awa. A'a, ai kai kuma ɗalibin da'awa ne. Mun gano wannan da kyau ko? Ba sai ka fara isarwa daidai da level ɗin iliminka ba. Ɗan abin da kake da shi da shi za ka fara. Kuma musamman a halal kitabin nan, wallahi suna da buƙatar su ji saƙon Allah. Ɗalibi nike da yana nan yanzu a wajen nan, ya je sabis kudu, cewa ya tsugunawa zai yi fitsari, suka kewaye shi. Ana leƙa, baka da lafiya ne? Ko me ke faruwa? Wai fitsari ne sai ka tsuguna? Ba su ma san wannan ba. Mun gano wannan da kyau. To wannan wajen sai ka je kai masa da'awa. Akwai ɗalibi na yanzu haka kudanci yake can Neja Delta, yana can yana kiransu zuwa ga addini. Ya ce wallahi malam, matsalansu ko wanda za su zo su riƙe su, matsalan farko kenan. Matsala na biyu, ya ce su abin da suke so in sun musulunta a gina masa azuzuwa inda za a riƙa masu karatu da 'ya'yansu. Ya ce amma duk arewacin Najeriya sun gaza samun wanda zai masa haka. Ya ce sarakunansu, hakimai, dagatai, masu unguwanninsu irin nasu na can, musulunta suke kamar ruwan daji. Ba abin da ya dame su. Kawai in ka birge su kai, akwai mutumin da in ka je sai tattaro 'ya'yan gaba ɗaya ce ga su ya baka, je su musulunta, ka koya masu duk abin da za ka koya masu. Su alfaharinsu ne mutum ya ba da fili kusa gidan shi a zo a yi Muslim church. Alfahari yake yi. In an tashi kwatance za a ci gidan wane da ke kusa da Muslim church. Amma suka ce masu kuɗin ba sa taimakawa. Akwai sarkin da ya musulunta, ya ce yanzu ya koma Kirista. Ya ce bin sarakunan arewa suka yi suna roƙonsu ku ƙarfafe shi. Nan sarki ne mai wuƙa ta ɗaya fa a cikinsa ba. Ku ƙarfafe shi, ku zama kuna tare da shi. Mutanen shi sun fara juya mai baya, ku jawo su, ku nuna kuna tare da su yadda za su bar shi. Muna amfani da shi wajen isar da da'awar cikin sauƙi. Suka ƙi, suka yi mai tawaye cewa in bai canza ba za su cire shi. Ya kalli gara duniya da lahira, ya koma ya bi su. Kun gano wannan da kyau ko? Wannan ita ce da'awa. Mutum ya tara dukiyan da tafi ƙarfin cikin shi, tafi ƙarfin buƙatan shi, ya rasa yadda zai da ita. Jama'ar Annabi, ya zama wajibi mu tsaye mai da'awa. Yanzu a ta waɗannan kafirai na kudancin Kaduna, da kafirai na Filato, da kafiran nan na Benue, da kafirai na Sarawa, mu ɗauki waɗannan kaɗai mu raka tsakaninmu da Allah, mun je muna masu da'awa. Kawai an ƙulla mu gaba da su ne, ba su fa san mu ba. Yau idan aka yi wa'azi mai daɗi ba za a kai masu ba, amma idan aka yi wa'azi mai zafi da ya taɓa, za a ɗauka aje a baza masa, a ce kun ji abin da musulmi ke faɗi a kanku da addininku da iyayenku da kaza da kaza naku. Kuma za ka je ka ga inda suke kiristanci da gaske, to akwai wani musulmi da yake musulunci da gaske ne. Amma in ba haka ba, kawai al'adunsu suke yi, rayuwarsu kawai suke yi. Ɗan kyautatawa ɗan kaɗan in ka je masu da shi, to za ka iya janye su gaba ɗaya su bi ka. Ɗan me ba za mu yi haka ba? Ina 'yanci raninmu da suke zuwa zaman rani a wajensu? Shin suna da ilimin da za a je su kira su, ko kawai ranin yake zuwa? Kina zama wajibi a samar da zakakuran matasa da za su riƙa shiga ƙauyuka na musulmi, suna zuwa suna karantar da su addinin da in rani ya yi wane da wane za su tafi cin rani inda kafirai suke, yana da saƙon da zai je isar musu. Don mafi yawancin addini fa ya yaɗa Afirkan nan ne saboda wa wasu 'yan kasuwa ne ta hanyar kasuwanci.
Suke zuwa suke isar da saƙon. Wasu kuma malamai ne masu yawon da'awa da bisharan alkhairi suka je suka isar da wannan addinin. Haka dai haka dai, wasu kuma mujahidai ne da haka aka isar da saƙon. Shi yasa za mu karanta a mujalladi na 4 na wannan littafin da izinin Allah, Sayyidina Umar ya ce duk wanda bai da ilimin addini kar ma ya sake mu haɗu da shi a kasuwa ya je kasa kaya. Kun gano wannan da kyau ku? Amma jiyan da aka mutane suka canza, jiyan da mutane suka canza, mutum zai je garinsu ya je kasuwanci, je yana masa ƙarya, yana yaudaransu, yana cin amanansu, yana cuwa-cuwa iri-iri, kuma ana kallon shi da siffa da suna irin na musulunci. Wanda wannan fa ba daidai ba ne. Ya kamata mu komo mu shiga cikin taitayinmu. Wallahi Allah sai ya tambaye mu, musamman mu mutanen Zaria. Allah maraukin sarki ya yi mana ni'ima da Malam Albani. Ba ilimi ba kai komi malam ya mana, har wayar da kanmu ma ya yi. Ba abin da malam bai mana ba. Za ka je ka samu mutanen da ke cikin duhun kai ga ilimi zankame, amma kai ilimin ɗan kaɗa ma kuma kanka ya waye. Wallahi kun ga wannan wayewan kan sai mun je mun yi ƙoƙarin wayar da kan al'umma da yawa kan shi. Ina gaya muku, dan ka samu ɗalibin makarantar nan wallahi ko wauta zai ma, yana gama wautan sai ka ga wautan akwai ilimi a cikinta. Wauta ce tsaban wauta, amma kuma wauta ce mai lasi. Mun gano wannan? To dan me ba za mu yi ƙoƙarin shiryar da wasu da ba mu ba su iya fahimtar ko menene aka zo da shi? Nan ba makarantar nan mala ya karantar da Musa bai in sun je gari cewa suke kono a misala na ba. In baka zama mutumin kirki ba, ta yaya mutum zai zama irinka don Allah jama'a? Ta yaya?